Watan Satumba ne Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu zai fara wata ziyara zuwa ƙasar Sin da nufin bunƙasa tattalin arzikin Najeriya da samar da ababen more rayuwa. Gwamnatin tarayya ta ce tana haɗa kai da ƙasashen waje domin ƙwato kadarorin da aka sace aka kai waje. Sufeta Janar na 'Yan Sandan Najeriya, Kayode Egbetokun, ya ba da tabbacin cewa 'yan sandan ƙasar za su kuɓutar da duk 'yan Najeriya da ke hannun masu garkuwa da mutane. Daga ƙasashen ƙetare kuwa, Firaministan Birtaniya zai yi balaguro zuwa birnin Berlin, inda ake sa ran zai farfaɗo da dangantakar da ke tsakanin Birtaniya da Jamus tun kafin ficewarta daga Tarayyar Turai.
Starting July 29th, 2024 to September 4th, 2024, FCMB is offering for subscription a total of 15 billion 197 million 289,219 ordinary shares of 50 kobo at 7 naira 30 kobo per share. To invest, log in to the FCMB mobile app and click on the public offer link, or log in to www.fcmbgroup.com or visit the nearest FCMB branch to pick the subscription form from July 29th to September 4th, 2024. FCMB, there's a share for you.
Masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku. A yau muna Laraba 23 ga watan Safar na shekarar 1446, wanda ta yi daidai da 28 ga watan Agusta na shekara ta 2020. Labarin ya zo da fari, a yanzu kuma ga cikakkun su tare da ni Husna Salisu Abubakar. A farkon watan Satumba ne shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu zai fara wata ziyara zuwa ƙasar Sin da nufin bunƙasa tattalin arzikin more rayuwa. Mai ba shugaban ƙasa shawara na musamman kan harkokin yaɗa labarai, Ajuri Ngelale ne ya bayyana haka a lokacin da yake zantawa da manema labarai a fadar shugaban ƙasa game da ziyarar. A cewarsa, shugaban zai kai ziyara zuwa kamfanin Huawei Technologies da kuma kamfanin harhaɗa jiragen ƙasa na CRCC domin kammala aikin titin Ibadan zuwa Abuja da babban layin dogo na Legas zuwa Kano. Da yake jaddada muhimmancin tafiyar Shugaban Tinubu ga 'yan Najeriya, Ngelale ya bayyana cewa ziyarar zai yi a birnin Beijing zai haifar da fa'ida cikin gaggawa ga tattalin arzikin Najeriya da al'ummar ƙasa baki ɗaya. Ƙungiyar haɗin kan addinai ta Najeriya ta yi kira ga Shugaba Tinubu da ya kawo ƙarshen yawaitar ayyukan ta'addanci da sace-sace da kashe-kashen rayuka a Najeriya, inda ta ce lamarin ya wuce abin tsoro. Majalisar ƙarƙashin jagorancin Sarkin Musulmi, wanda kuma shi ne shugaban Majalisar Ƙoli ta Addinin Musulunci ta Najeriya, Alhaji Muhammad Sa'ad Abubakar, da shugaban ƙungiyar Kiristoci ta Najeriya, CAN, Bishop Daniel Okoh, sun ce akwai damuwa matuƙa game da ƙaruwar rashin tsaro a ƙasar nan. A cikin wata sanarwa a ranar Talata mai ɗauke da sa hannun babban sakatarenta, Farfesa Cornelius Omonukwu, ya ce kwanan nan ta samu rahoton kashe manoma 13 da aka kashe a ƙaramar hukumar Shiroro ta jihar Neja. Majalisar ta kuma yi kira ga ɗaukacin 'yan Najeriya da su ci gaba da kula tare da bayar da rahoton duk wani abu da ake zargin ayyukan ta'addanci ne, domin tsaro aiki ne ga gama gari ba na gwamnati kaɗai ba. Gwamnatin jihar Anambra ta rufe wata makaranta mai zaman kanta a birnin Awka a saboda ɓullar zargin ba da horo mai tsanani ga wani ɗalibi ɗan shekara 7. A wata sanarwa da kwamishiniyar ilimi ta jihar Anambra, Chuma Odey, ta fitar don maida martani ga rahoton da ya ɓulla cewar wani ɗalibi ya karya ƙafar wata ɗaliba 'yar shekara 7 a makarantar Upcoming Star International School da ke Awka. Ta ce tuni gwamnati ta gayyaci shugaban makarantar don amsa tambayoyi, inda kuma aka gano cewa makarantar ba ta da rijistar gudanar da ayyukan daga gwamnati. Sanarwar ta ce Gwamnan Chukwuma Soludo ya ba da umarnin a rufe makarantar. Chuma Ode ta yi gargaɗi cewa makarantun da ba su da rijista da gwamnati za a miƙa su ga jami'an tsaro a saboda Karya doka a jihar ta Anambra. Da ƙarshe ta gargaɗi iyaye da su kiyaye tura 'ya'yansu zuwa makarantun da ba su sami sahalewa daga gwamnati ba. A nan kuma gwamnatin tarayya ta ce tana haɗa kai da ƙasashen waje domin ƙwato kadarorin da aka sace aka kai waje. Ministan Shari'a na Najeriya Lateef Fagbemi ne ya bayyana haka a wata sanarwa da aka fitar a Abuja. Ya ce ma'aikatar shari'a ta ƙasa da tana aiki tuƙuru don ganin hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa EFCC tana samun damar gudanar da waɗanda ake samu da laifin cin hanci da rashawa a ƙasar nan. Sannan ministan ya ce gwamnatin tarayya na aiki da sauran jami'an tsaro a ƙoƙarin da ake na kawo sauyi a ɓangaren yaƙi da rashawa da kuma samar da kyawawan yanayi ga waɗanda ake tsarewa a gidajen gyaran hali. Ministan Shari'a Lateef Fagbemi ya yi wannan tsokaci ne yayin taron shekara-shekara na ƙungiyar lauyoyi ta Najeriya da ya gudana a Lagos. Shi ma kwamishinan shari'a na jihar Lagos, Lawal Pedro, ya ƙarfafi shirin gwamnatin tarayya na aiwatar da hukunci ga masu aikata rashawa a ƙasar nan. Sufeta Janar na 'Yan Sandan Najeriya, Kayode Egbetokun, ya ba da tabbacin cewa 'yan sandan ƙasar za su kuɓutar da duk 'yan Najeriya da ke hannun masu garkuwa da mutane. A cewar sa, wata sanarwa da mai magana da yawun rundunar, Muyiwa Adejobi, ya fitar a hedikwatar rundunar 'yan sanda a lokacin da yake nazari tare da bayyana ingancin ayyukan da aka tsara na ceto ɗaliban karatun likitoci a Jami'ar Maiduguri su 20 da kuma Jami'ar Jihar Plateau waɗanda aka yi garkuwa da su a Benue yayin da suke kan hanyar su ta zuwa wani taro a jihar Enugu. A wani rahoton da wata ƙungiyar ta tattara bayanai ta fitar, ta ce aƙalla 'yan Najeriya 2,149 aka yi garkuwa da su a faɗin ƙasar nan a shekara ta 2023. Rahoton ya nuna cewa yankin arewa maso yamma an yi garkuwa da mutane 759, arewa ta tsakiya kuma mutane 476, sai kuma arewa maso gabas da mutane 408. A kudu maso kudu kuwa, rahoton ya ce an yi garkuwa da mutane 191, yayin da kudu maso yamma ce ke da mafi ƙarancin mutane da aka yi garkuwa da su, adadin su 99. Ƙungiyar masu safarar kayayyaki ta jiragen ruwa ta ƙasa da sauran masu ruwa da tsaki sun bayyana cewa ruɓanya musu haraji da ake yi shi ya ƙara karya gwiwar shigo da kaya daga ƙasashen ƙetare zuwa Najeriya. Sakataren Janar na ƙungiyar, Peace Akuta, shi ne ya bayyana haka a yayin wani taron wayar da kai na yini guda a birnin Makurdi. Taron ya buƙaci daga daraja hajojin da ke samarwa daga cikin gida don su dace da buƙatun kasuwannin ƙasashen duniya. Ga ci gaban rahoton tattalin arzikin ƙasa.
Wani rahoto da ke bin diddigin yadda aka kashe kuɗaɗen gwamnatin tarayya ya bayyana cewa adadin kuɗaɗen gwamnatin tarayya ta kashe a shekarar 2023 ya rubanya jimillar harajin da aka tattara sau uku, wanda hakan ne ya haifar da gibin naira tiriliyan 13.50. Wani rahoton ƙididdigar kuɗaɗen na shekarar 2023 daga ofishin Akanta Janar na tarayya ya nuna cewa naira tiriliyan 5.99 su ne jimillar kuɗaɗen harajin da gwamnatin tarayya ta iya tattarawa a shekarar 2023. A inda kuma ta kashe naira tiriliyan 19.50, wanda hakan ya nuna kuɗaɗen da gwamnatin tarayya ta kashe ya ɗara kuɗaɗen da ta samu da kashi 225 cikin ɗari. Rahoton ya nuna cewa kuɗaɗen harajin sun fito ne ta hanyoyi daban-daban da suka haɗar da wasu naira tiriliyan 3.80 da suka fito daga kwamitin rabon tattalin arziki na ƙasa da sauransu. Kamfanin mai na ƙasa NNPCL ya ce ya fitar da man gas zuwa ƙasashen Japan da China ta jiragen dakon kaya. A wata sanarwar da mai magana da yawun kamfanin mai na ƙasa NNPCL, Olufemi Soneye, ya fitar, ya ce matakin ya yi daidai da burin kamfanin mai na ƙasa domin ganin ya zamo abin dogaro ta fuskar makamashi a duniya. Sanarwar ta ce kamfanin mai na ƙasa shi ke da alhakin kula da kayan tare da yi musu inshora har sai sun isa tashoshin ruwan da za a sauke su.
Gwamnatin tarayya guda 198 da sauran hukumomin gwamnati ne suka gabatar da rahotanninsu kan shirin tantance adadin harajin da ake samu daga ɓangaren mai da iskar gas da kuma kamfanonin haƙar ma'adanai, wanda hukumar NEITI da ke ƙididdiga haraji da kamfanonin haƙar ma'adanai suke tarawa ƙasa. Babban sakataren hukumar ta NEITI, Dr. Ojin Ogbonnaya, shine ya bayyana hakan a Abuja a yayin taron da ya ƙunshi shugabannin ƙungiyoyin fararen hula da ke da ruwa da tsaki tsakanin ɓangaren. Ogbonnaya ya ce daga cikin kamfanoni 198, kamfanoni 63 sun fito ne daga ɓangaren mai da iskar gas, inda suka samar da akalla dala miliyan 5, a inda kuma ragowar kamfanonin 135 suka fito daga ɓangaren ma'adanan duwatsu masu daraja. Hukumar ta ce ana sa ran kowane kamfani zai bayyana dukkan kuɗaɗen da ya shigar ga asusun gwamnati, tare kuma da kuɗaɗen da suka kashe na iya lokacin da rahoton hukumar na bin diddigin ya shafa. Ƙarshen rahoton da ya danganci tattalin arzikin ƙasa. Hafsat Lawan Sheka a labaran Rahama.
Labaran da rahotanni kuke kallo daga nan Rahama Talabijin, farin cikin al'umma. Kuma za ku iya kallon mu a duk inda kuke a faɗin ƙasar mu ta gurbin adireshin mu www.rahamatv.com. Ku dakace mu.
From July 29th, 2024 to September 4th, 2024, FCMB is offering for subscription a total of 15 billion 197 million 289,219 ordinary shares of 50 kobo at 7 naira 30 kobo per share. To invest, log in to the FCMB mobile app and click on the public offer link, or log in to www.fcmbgroup.com or visit the nearest FCMB branch to pick the subscription form from July 29th to September 4th, 2024. FCMB, there's a share for you.
To madalla, barkanmu da dawowa. Yanzu kuma labaran zai ɗora. To ga alama ɗaya daga cikin batutuwan da suka fi ɗaukar hankali a dandalinmu na sada zumunta da muhawara da ke Facebook shine yadda asusun kula da ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF ya ce yara a jihohin Borno, Adamawa da Yobe na fama da matsalar ƙarancin abinci mai gina jiki, kuma suna buƙatar ɗaukar matakan gaggawa don magance matsalar. Shugaban ofishin UNICEF na Maiduguri, Dr. Tushar Rani ne ya bayyana haka a Maidugurin jihar Borno. Shin wace gudunmawa kuke bayarwa wajen kula da ƙoshin lafiyar ƙananan yaranku? Ga wasu daga cikin ra'ayoyinku da wakiliyarmu ta tattaro mana daga dandalinmu na Rahama Rediyo na sada zumunta da muhawara da ke Facebook.
Za mu fara karanto saƙonnin ra'ayoyin naku da saƙon Murtala Inusa, inda yake cewa Allah ya sa da gaske suke kowa zai yi amfani da abin da yake da shi wajen ciyar da 'ya'yansu. Dama can yaya ballantana yanzu, Allah ya hore wa kowa, amin. A yayin da ɗan haru-haru ƙofar Wambai yake cewa tabbas ina kula da lalurar ƙaramin yaro saboda bana nutsuwa idan na ga ba sauƙi ya samu ba. Cutar ƙaramin yaro yana tayar min da hankali matuƙa. Allah ya ƙara wa manya da yaran lafiya. Kazalika Alkasim Ishaq Dukwako cewa ike, a gaskiya ai dole ne a samu ƙarancin abinci mai gina jiki duba da yanda mafi yawa daga cikin jihohin da aka rawaito sunansu suna fama da ƙarancin zaman lafiya. Musamman rashin abincin da iyayen yaran suke fama da shi. Idan uwa ta ci ta ƙoshi, tabbas yaro zai tashi da kuzarin jiki da cikakkiyar lafiya a jikin shi. Fatanmu shine mahukunta za su daina sakaci da rahoto idan hukuma ta sanar domin sauke nauyin da Allah ya ɗora musu. Yin hakan shine zai sada su da Allah lafiya.
A ra'ayin Abba Jesse inda ba kuwa cewa ike, to fa wata sabuwa, ai yanzu ba ma iya yara ba ne har da manya a cikin wannan masifar talaucin. Yaya za a yi a samu abinci mai gina jiki? Ai yanzu magana ake ta a samu a ci ɗin kawai, ba wai wani mai gina jiki ba. Muna fatan Allah Ubangiji ya hore wa kowa ya samu damar cin abinci mai gina jiki. A yayin da Abubakar Haruna Suleiman yake cewa mu dai sai dai mu ce Allah ya ba mu ‘ya'ya na gari. A ra'ayin Zubairu Tasu uko cewa ike, ta nan kuka dawo, to Allah yana nan ba zai manta ba. Za mu kammala karanto saƙonnin ra'ayoyin naku da ra'ayin Abdulrazak Zakariya'u, inda yake cewa, ha, Allah dai shi kyauta, wallahi hadda mu uwayen yaran, kawai dai Allah shi kawo mana ɗauki, amin. Iyakacin ra'ayoyin naku kenan da za mu iya karantowa a daidai wannan lokaci. Za ku iya ci gaba da bayyana ra'ayoyinku a shafukanmu na sada zumunta da suka haɗar da Rahama Rediyo da TV da ke Facebook, domin karanto su a labaranmu na gaba. Ɗaliba mai neman sanin makamar aiki Zulaihat Bello Kwara a labaran Rahama.
Idan muka je ga ƙasashen ƙetare kuwa, za ku ji cewa Firaministan Birtaniya Keir Starmer zai yi balaguro zuwa birnin Berlin, inda ake sa ran zai farfaɗo da dangantakar da ke tsakanin Birtaniya da Jamus tun kafin ficewarta daga Tarayyar Turai. Sir Keir da shugaban gwamnatin Jamus Olaf Scholz za su fara tattaunawa ne da rattaba hannu kan sabuwar yarjejeniyar ƙawance da ta haɗa da fannin kasuwanci da bunƙasa tsaro tsakanin ƙasashe biyu. Gwamnatin Birtaniya na fatan cimma waɗannan yarjejeniyoyi farkon shekara mai zuwa, bayan nasara a zaɓen da aka gudanar a watan Yulin. Sir Starmer ya ce yana fatan ganin Birtaniya ta ƙulla alaƙar kasuwanci mai ƙarfi da sauran ƙasashen Turai. Rahotanni na cewa aƙalla sojojin Nijar bakwai ne ake zargin 'yan bindiga sun kashe a ranar 26 ga watan Agusta, bayan wani hari da ake kyautata zaton mayaƙan Al-Ƙa'ida ne suka kai a yankin Tillaberi mai fama da rikici a yammacin Nijar. Shafin tsaro na Taswirorin Afirka ta Yamma ya wallafa a shafinsa na X cewa ƙarin sojoji 10 sun ɓace bayan faruwar lamarin. Harin da ya faru ne da misalin ƙarfe 6 na safe a agogon ƙasar, inda wasu da dama daga cikin mayaƙan ƙungiyar Katiba Hanifa masu alaƙa da Jama'at Nasr al-Islam wal Muslimin suke kewaye tare da kai farmaki kan wani sansani na rundunar tsaro a Nijar a Bolonjonga da ke Tillaberi. Wannan wuri yana da kusan kilomita 4 daga Samira, mai nisan kilomita 10 daga kan iyaka da Burkina Faso. A martanin da aka mayar, an gudanar da aikin share fage a yankin, kuma an tura wani jirgi mara matuƙi domin hana 'yan bindigar tsallaka kogin Sirba. Sansanin Bolonjonga, wanda ake da sojoji kusan 80, na da alhakin kare mahaƙar zinare da ke kusa da tsaunin Samira. Yanzu kuma sai rahoton hasashen masana yanayi.
A Alhamis ɗin nan da yardar Allah, hasashen masana yanayi ya bayyana cewa Kano cibiyar hada-hadar kasuwanci ruwan sama da tsawa za a samu a ma'aunin Celsius 32. Maidugurin jihar Borno mamakon ruwan sama za a samu da kadawar iska a ma'aunin Celsius 31. Jos da yardar Allah yayyafin ruwan sama za a samu a ma'aunin Celsius 22. Bauchi da yardar Allah yayyafin ruwan sama za a samu da kadawar iska a ma'aunin Celsius 30. Yolan jihar Adamawa ruwan sama da tsawa za a samu a ma'aunin Celsius 35. Fatakwal da yardar Allah gajimare da kadawar iska za a samu a ma'aunin Celsius 32. Ibadan da yardar Allah limshewar sararin samaniya za a samu da kadawar iska a ma'aunin Celsius 22. Lagos wato Iko yayyafin ruwan sama za a samu da kadawar iska a ma'aunin Celsius 23. Idan muka tsallaka ƙasashen ƙetare kuwa, Tripoli da ke ƙasar Libya, tsananin zafin rana da kadawar iska za samu a ma'aunin Celsius 37. Makka a ƙasa mai tsarki, limshewar sararin samaniya za a samu da kadawar iska a ma'aunin Celsius 37. Naziha Ibrahim ɗauke da hasashen.
Da hasashen masana yanayi labaran namu ya zo ƙarshe, amma kafin mu yi sallama ga tashin muhimman kanun su. Tun da fari dai kun ji a farkon watan Satumba ne shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu zai fara wata ziyara zuwa ƙasar Sin da nufin bunƙasa tattalin arzikin Najeriya da samar da ababen more rayuwa. Gwamnatin tarayya ta ce tana haɗa kai da ƙasashen waje domin ƙwato kadarorin da aka sace aka kai waje. Sufeta Janar na 'yan sandan Najeriya Kayode Egbetokun ya ba da tabbacin cewa 'yan sandan ƙasar za su kuɓutar da duk 'yan Najeriya da ke hannun masu garkuwa da mutane. Daga ƙasashen ƙetare kun ji cewa Firaministan Birtaniya zai yi balaguro zuwa birnin Berlin, inda ake sa ran zai farfaɗo da dangantakar da ke tsakanin Birtaniya da Jamus tun kafin ficewarta daga Tarayyar Turai. Saƙon hikimarmu a wannan rana zai kasance kamar haka: ‘Yan uwa, mu hutar da zuciyarmu da yawan damuwa, domin gaba ɗaya rayuwar duniya ba ta da tsawo da za mu tsaya muna fushi ko jin haushin wani. Muke murmushi, mu yi haƙuri, mu yi afuwa, kuma mu yi yafiya, domin ko da wani ya cutar da mu, mu ne dai a gaba. Ana shiga aljanna ne da bautacciyar zuciya marar riƙo. Ya Ubangiji, ka sa muna daga cikin masu yafiya, mu ma Allah ka gafarta namu kurakuran, amin summa amin. Iyakacin labaran da za mu iya kawo muku kenan a daidai wannan lokacin. A madadin editan da ya tattara mana labaran, Rabi'u Sadauki Kura, sai ni da na karanto, Husna Salisu Abubakar, nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Rahama Talabijin, farin cikin al'umma.